Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Littafin Yaro Bai San Wuta Ba, zango na biyu, kashi na huɗu. Wato littafin Yaro Bai San Wuta Ba, season 2, episode 4. Tare da ni Ismail Modibo. Domin samun littafin Yaro Bai San Wuta Ba da kuma sauran littattafan daga ni Ismail Modibo, ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa na YouTube channel na Ismail Modibo. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. An ɗauki minutes kafin na tashi na bi Samira cikin don na ga halin da take ciki. Ashe ta shiga kicin ta soma dafa mini noodles. "Hi," na faɗa ina tsaye, ta dago kai muka haɗa ido, ta yi saurin kau da kai cikin kunya ta ce, "Oh, kai ne? Je ka zauna, yanzu zan kawo ma." "No," na faɗa ina tahowa gare ta, tahowan da nake na lura jikinta ya ɗau kyarma haka da kaɗan da kaɗan. A sanda na ƙaraso gare ta, na bi ta bayanta, na rungume ta, na mata kiss a wuya da na tabbata ya rikirkita ta. "See, calm down, okay? Ki kwantar da ranki, babu wanda zai ji sirrinmu. I'm here for you, okay?" Ta gyaɗa kai a hankali, na hau kan tebur ɗin na ɗau wani apple kusa da ni na soma ci. "How old are you?" Na tambaye ta. Ta yi murmushi ta ce, "I'm 21." "Oh, na yi expecting ma kin kai 22." Na ce da murmushi. "Allah sarki," ta faɗa a sanda take ɗauko ƙwai za ta fasa. "Ke ƙanwata ce sosai, na baki shekaru 6." Ta ce, "Wow, you are 27. Kana da ƙanwa kamar shekaruna ne?" Na yi murmushi. "Ina da ƙanwa sunanta Sauda, ta kai 20. Ni nake kula da ita, I love her so much." Samira ta ce, "Bayan ita waye a family naku?" Na ce, "Daga ni sai ita a wajen mom ɗinmu. Amma ta rasu, muna wajen step mom ɗinmu. Babanmu yana nan, step mom ɗinmu da yaranta ba su kai mu ba." Samira ta ce, "Amma step mom ɗin taku tana da kirki ko?" "Haba, ke ma kin san zai wahala ki ga step mom ta kirki a wannan zamanin. We dey manage, we dey push." Muka yi shiru lokaci ɗaya kafin na ƙara ce mata, "Babu buƙatan ki ji kunya na, Samira. I'm here for you always. Ba ni da matsala, ni na san hakan." Ta girgiza kai. Sannan muka fito zuwa main parlor, ta ajiye juice da ruwa. Bayan ta ajiye juice ruwan ne na soma ci. Ban iya ci da yawa ba don fa ba yunwa nake ji ba sosai. Bayan na gama ne na ga hankalinta yana kan TV kuma ta yi nesa da ni. Na tashi na taho kusa da ita, na janyo ta jikina, na soma wasa da yatsun hannunta. "Idan kina tunanin you are cheating on your husband, ki lissafa shi kuma matan da yake rafkewa, sai ki fahimci he deserve this and you deserve to be happy." Samira ta ce, "Ban taɓa sex da wani ba idan ba mijina ba, kuma bai taɓa satisfy ɗina ba." Na ce, "I know." Ta yanda na soma shafa mata jikinta da salo na waiwayi ne ya sa sha'awarta ya ƙara ƙarfi a karo na biyu. Duk da bata nuna mini ba, ni na ji hakan a tare da ita. Ɗaukanta na yi caf zuwa bedroom, na sauke ta a hankali, na zaro ƙyalle a aljihuna, na kulle mata ido kafin na tuɓe wandona. Burata ta bayyana tamkar ya maciji yana nufin sara, ta yadda take harbin iska tana zambarwa, tana ƙara kauri, tana fasa kai. Babu shakka ramin shiga take nema. Na taho ga Samira na luma mata shi ga baki, yanda ka san ɗan yaye ya samu minti, haka ta riƙa gwaguyata da lashewa. Mafi salon da ya fi burge ni yanda ta fi mai da hankali ga daidai bakin burar, ta sanya yatsa tana mata waiwayi. Idan ta yi ta yi sai ta sake luma ta baki duka, ta mata shan minti haɗi da salon cizo-cizo. Tuni na fita hayyacina na shiga mata gwatso mai ma'ana, ji kake cakal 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 cakal. A ranar na tabbata da ana kukan daɗi na jima'i. Dan fa hawaye na ji suna tsiyayo mini da ba su kasance ba face hawayen daɗi. Samira ba ta tsaya a nan ba.
Ta wuce ga 'ya'yan marainana ta zube jakar duka a baki, tana wasa da ƙwallayen nan biyu a lokaci ɗaya. Jikina ya ɗau kyarma gaba ɗaya. Daga kuka na koma dariya don daɗin ya soma haukatar da ni, musamman da nake faɗin ko me ya zo bakina. Hannayena na riƙe da kanta don ta ƙara himma kar ma ta zaro su yanzu. Maziyyi kuwa har ya gaji da fita. Duk AC ɗin da ke bedroom ɗin zufa nake fitarwa. Ta kai minti 30 tana kai ni inda ban taɓa zuwa ba kafin ta fito da 'ya'yan marainan nan waje. Ta janyo ni na faɗa gadon, ta cire ƙyallen da na sa mata na rufe idonta. Ta haye kaina ta janyo burana ta sanya a tsakiyar nononta, wato wannan ƙoramar da ke tsakaninsu ma'abociyar ni'ima. Ta soma sama da ƙasa da burana a sanda bakin buran ke kallon sama. Ni kaina bakina a hangame yake don fa ba zan iya rufe shi ba. Ta sanya nonuwanta ta daɗa matse burar da kyau a sanda nake ba da gwatso. Dukkaninmu muna sakin ƙaƙƙarfan numfashi don fa trade by barter ake. Kafin cikar wasu mintuna ruwan al'amari ya fita ya yi sama kamar jirgin Zender ya dawo da dara ga saman ƙirjinta. Na saki ajiyar zuciya, ita kuma ta soma lashewa tas, bata bar ko ɗigo ɗaya ba. Na janyo ta ta faɗa jikina na ƙanƙame ta da ƙarfi. "Samira," na kira ta a hankali. Bata amsa ba, jikinta ya yi sanyi. Lallai ita ma ta kawo. Bacci ya kwashe mu ba tare da mun ankara ba sai da safe. Da safe ni na fara tashi, na tuna yadda Samira ta kai ni wata duniya ba tare da na shiga madurinta ba. Kallonta na yi ta tayi yadda take bacci a natse a kan jikina har ya farkawarta. Ta tashi da sauri cikin jin kunya. Ko good morning bata ce ba ta shiga washroom. Na yi murmushi kawai na bi ta washroom a sanda take wanka. Duk yanda ta ƙi sai da na ci ta sharp sharp har muka ƙara kawowa. Muka ƙare wanka muka fito. Samira ta haɗa tea da Irish for breakfast. Muka ci a natse, na mata sallama na tafi. Ina fita na ga kiran Saminu. Na yi saurin ɗauka. "Hello my dear," ya faɗa normally. "Morning sweetheart," na amsa. "Ina ka je yesterday? Na yi ta kira ba ka yi picking ba, ba ka yi responding chat ba." A sannan na tuna halin da nake ciki daren jiya. "Oh, I'm sorry sweetheart, just fever ne haka ya kama ni, but I'm fine." "Eh yeah, sorry, but are you sure you're fine?" Na ce, "Yeah, kamar ma bai faru ba, trust me." "Okay fine, means that za mu ga juna anjima kenan." Cikin murmushi na ce, "Oh yes daddy, I can't wait, I miss you already." Ya yi dariya ya ce, "Yeah, I see, I miss you too. For the whole today, I want you to be overhydrated." Oh, yana faɗin haka na gane manufarsa. Lallai yau akwai jin daɗi a wani salo da za ku ji nan gaba. Kai lallai ina cikin alheri, daga daɗi sai daɗi haka. "Okay daddy, har ka sa na ƙosa. Allah shi kai mu, I love you." "I love you too." Muka kashe wayan tare. Kuma masu sauraro, lallai kuna cikin alheri, don fa lallai za ku so ku ji wani kalan kuma sex Saminu da Sadiq za su yi a cikin zango na biyu kashi na biyar. A dai cikin littafin nan na Sexperiment and Sexploration mai taken Yaro Bai San Wuta Ba. Ni Ismail Modibo nake cewa mu tafi ga izuwa episode na gaba. Kada ku manta a riƙa tura yara gefe domin wannan littafin ba nasu ba ne. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Ismail Modibo YouTube channel.